Assalamu alaikum. Gafarta malam, ina da tambaya bisa kan zakka ta gidaje. Misalin kana da gidan haya, ana haya shi. Wani bi sai shekara ta huce sai a baka kuɗin haya na shekarar nan. Wa'annan kuɗin suna da zakka? Shine a tambaya ta. Kuma tambaya ta biyu dai har yau bisa kai ga gidan haya. Kuɗin haya wata duka ana baka. Wata duka ana baka. To su ma ana hidda musu zakka, kuma a wane lokaci za a hidda ta? Na gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan maganar zakka ta gidajen haya, magana mafi inganci magabata babu ɗaya wanda ya kawo ba da zakka ta gidan haya. Can da ma ana gidan haya. Amma akwai malamai na zamani, wasu ilimin zamani suna kawo haya, amma a gaskiya magana gidajen haya, motoci na jigila da abu ne neman kuɗi bashi zakka. Kenan misali kana da gidaje, a abin da ya kama na kuɗi duk wata za ka maka, a shekara za ka maka, kana da watan ka na zakka. Misali kana zakka, misali yanzu muna watan Rajab, watan Rajab ya kama, zakka ta kama, to duk abin da ke hannunka a lokacin nan shi zaka dama zakka, wanda bai zo ba cikin lissafi. Misali yanzu he misali na zakka, misali farkon Rajab ba kawo kuɗin haya ba sai 26 ya mutu aka zakka, wannan bisa zakka sai dai a shekara ta kewa kuma. Eh, zakka sai abin da yake hannunka da ka mallaka. Amma an a ce misali kuɗin da ake yake hannun haya ya shekara ya zama naka ne, wannan an kawo dole aka wanda daidai kuɗin da aka yi kawo da zakka su, amma kuɗi ma ba a hudda ma gidan zakka, sai dai kuɗin da ya tara kuɗin a taƙaice kuɗin haya suka taru, kana ga masa kuɗin da hannunka yake hudda mun zakka kuɗin, amma shi karan kanshi gidan haya ba da mai zakka, kuɗin kuma su zakka sai an gama sauran kuɗi sai hudda mun zakka.